Kusan shekara 17 da ta wuce ne alkawarin cewa insha Allahu ta'ala, matuƙar Allah ya raya ni zuwa wani lokaci, zan sanya littattafan Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ainihin littattafan Abdullahi Gwandu da kuma littattafan Muhammadu Bello Sarkin Musulmi. Zan karantar da waɗannan littattafai insha Allahu ta'ala, domin waɗannan malamai malamanmu ne, waɗannan mujaddidai mujaddidanmu ne, 'yan uwanmu ne a ƙasan nan suka rayu, kuma sawunsu muke ƙoƙarin bi. A lokacin da aka samu ɓangarori biyu ko uku na ainihin wato mutane sun ruɗa da'awar waɗannan bayin Allah, dole ne mu tsayu mu gaya wa mutane ta hanyar littattafansu wace irin da'awa suka yi kira zuwa gare ta. Bahaushe ya ce waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi. Waɗannan malamai, duk abin da ake nema dangane da su, game da aƙidarsu, game da fiƙihunsu, game da ɗabi'unsu, sun rubuta da hannunsu. Ƙarshen tika-tika tik, Muhammadu Bello Sarkin Musulmi, wanda da wasiyar da mahaifin shi ainihin ya mishi yana nuna cewa shine babban malami magajin gidan, sai da ya rubuta littafi wanda ya tarihin ƙasar Hausa a ciki, har ya tarihin su baki ɗaya. Abdullahi Gwandu, saboda kaiwa matuƙa don sanin tarihinsu, har a cikin tafsirin shi babba mai suna Ziya'ut Ta'wil, sai da ya kai galibi in ya zo tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yakan ainihin ce suna da asali daga ainihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda insha Allahu ta'ala a wannan shimfiɗa da muke yau za mu tabbatar da haka daga ainihin shi Malam Abdullahi Gwandu a cikin tafsirin nashi. Kaga wannan littafi mai suna Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukrur, ta'liful Imam Muhammad Bello ibn Uthman ibn Fodiye. Gashi wannan littafi yana tarihin ƙasar Hausa ne baki ɗaya, da kuma tarihin ainihin ƙasashen baƙaƙen fata, da kuma tarihinsu su waɗannan ainihin mutanen gidan Fodiye, da kuma ainihin asalinsu, kama ainihin yadda za mu ji. Duk wani wanda zai tarihin gidan Fodiye, to wannan littafin shine madogarar farko mafi inganci, domin 'yan gidan ne suka rubuta. Shi Bello shine babban malamin tarihi a gidan, kuma shine sadauki wanda ya samu albarka daga ainihin mahaifin shi Shehu Uthmanu. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin gafarta musu.